Abin da ake magana akan maganan wai cewa an san ana karanta Qur'ani, muna da wani abu wai wanda ya kasance ya fi Qur'ani daraja, salati kenan ko salatul fatihi. Wannan salatul fatihi wanda ya kasance maganan karanta Qur'ani, ana maganan karanta Qur'ani ne tilawatan, ba maganan shi Qur'anin kansa ba. Wato darajojin da ake samun nan, wato akan same shi ne gwargwadon wanda ya karanta din. Shi Qur'ani yana nan yadda yake kadimi, baya canjawa. Wannan haka abun yake. Saboda haka ya zamanto shi abun da ya shafi lamari na Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi: "Rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu." Da yawa wani zai karanta Qur'ani, Qur'anin ya tsine masa. Wannan hadisi ne sahihi wadda ainihin Imam Bukhari ya kawo mana shi a cikin Tarihul Kabir. Ƙarshen mutum in dai dan sunna ne ya ce maka Buhari, to Buharin a cikin littafinsa Tarihul Kabir ya kawo mana wannan hadisi, ya ce manzon Allah ya ce da yawa wadda za su karanta Qur'ani, Qur'ani ya tsine musu. Saboda mutum yana ƙarya, Qur'ani ya ce ya hana ƙarya. Duk inda aka zo ka karanta ayan da aka hana ƙarya kuma ka yi ƙarya, sai wannan daidai ayar sai ta la'anci mutum. An ce zina haramun ne, mutum bai bar zina ba, sai ya zo wala taqrabu zina, kuma ya yi zinan, sai wannan ayar ta tsine masa. Akan wannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce: "Lakinnahu qala salatil fatihi fi haqqi lahinin lahu aw janihi." Wato karanta salatil fatihi a haƙƙin wanda yake da kuskure, wato yake karanta shi da lahani, ko kuma wanda ya kasance wanda ya karkata, wato karkataccen mutum wanda bai da istiqama, an amrihi wa nahyihi, akan abin da ya kasance umarni ko hani, kad sharada khairun lahu wa zaka amrun warada. Wato wanda ya kasance ya zamanto ya wofanta, ya rabu da ainihin imtisalul awamir da ijtinabil manhiyat, shi kam khairun lahu, ya riki salati yana yi, shine mafi alkhairi a gare shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Wa fi la'ani kullu mustahinin khasi'i fi qawli khairil khalqi rubba qari'i." Yace akan maganan wanda ya kasance mai walakanta Qur'ani, saboda duk abin da Qur'ani ya ce a hannu bai hannu ba, duk abin da aka ce aikata yana wasa da shi, nan kam ya zamanto yayi riko da ainihin salati shine yafi masa. Hunalika salatu, wannan salatin, wato wanda ya kasance salatul fatihi ɗin nan, wannan da ake magana, ya zamanto shine mafificin abu liman yal'anuhu alquran, ga abun da ainihin ga wanda Qur'ani ya kasance yake la'antarsa fi kulli zaman, ai kowane zamani. Li'anna al-khabara salla ashran ilahuna alaihi fahiya ahra, cewa idan kai ɗaya Allah zai maka 10, to ya fi cancanta in dai akan Qur'ani ya la'ance ka, kai riko da yi wa manzon Allah salati. Abun da aka faɗa kenan. A nan menene abin da aka kawo wanda ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To saboda haka ƴan uwa, wannan abun da ake faɗa na cewa an kawo wani abu wadda wai shi ya fi Qur'ani, ga dai abun da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa akan maganan matsayin karanta Qur'ani. Bayan wannan, shi wannan salati da ake magana a kai, Qur'ani an gaya mana in ka karanta nawa za a baka, inda alwala, in a tsaye, in a sallah, in a menene, na karanta hadisin. Izan amma in kai salatin annabi, ba ma salatul fatihi ba, kowane salati, ba wai lada Allah zai baka ba, kamar cewa baka lada 5 ko 10 ko wane ne, a'a, Allah ne zai maka salati da kansa da zatinsa. In kai salatin, in Allah ya maka salati ɗaya, in Allah ya yi salati ɗaya, in kai ɗaya sai Allah ya maka salati 10. In an yi salati 10, wannan salati 10 ya lamarinsa yake? Salatin Allah ma guda ɗaya ya lamarin yake? Ballantana kuma abin da ya kasance salati wanda ya kasance na ainihin na Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗayan ma ya yake, ballantana a maka 10? Wadda kuma hadisi ya ce in kai ɗaya Allah zai ma 10, in kai 10 Allah zai ma 100, in kai 100 Allah zai maka 1000, in Allah tabaraka wa in kai 1000 zahamar katafu wa katafi ala babil jannati. Kafadarka da kafadar manzon Allah sai sun yi gogayya sallallahu alaihi wasallam wurin shiga aljanna. Kuma maganan a ce wani abu ya fi Qur'ani, a je ba an ce abun ya fi Qur'ani din. Imamu Shafi'i yana faɗa a cikin mazhabar Shafi'iyya, wadda Sa'id ibn al-Musayyib ya kawo wannan magana, yana cewa afdalu dhikr, yana cewa afdaliyatul Qur'ani ala sa'ir al-azkari ma ada rafain nahari fa fihi ma qawlani. Qala Sa'id ibn al-Musayyib: Al-afdalu adh-dhikru fihima. Wa zakara ash-Shafi'iyya anna as-salata alayhi sallallahu alaihi wa sallam lailatul jum'a wa yawmiha afdalu min tilawati al-Qur'ani. Karanta salati daren Juma'a da ranar Juma'a, in ji ma'abuta mazhabar Shafi'iyya, ya fi matsayi, ya fi ainihin ɗaukaka akan karatun Qur'ani. Wannan Imamu Shafi'i akan haka ya tafi, ma ada Suratul Kahfi wa nahwiha, in an fidda ainihin istisna'i da aka yi na Suratul Kahfi da makamantan haka. Wannan magana kuma Imamu Shafi'i ne, akan haka suka rayu. Izan yan uwa, duk abin da idan mafaɗin magana wawa ne, kada ya zamanto mai jinta ya zamanto shi wawa ne. Idan mutum zai kasance a irin wannan lokaci mai albarka, lokaci na Ramadana, mutum wadda furfura ta kama shi, ya kamata an fara masa flashing na ya kusa komawa ga Allah, saboda alamomi na furfura sun zo masa. Amma ya shiga alkebba, ya sa riga, ya sa wando, ya sa babban riga, ya yi rawani, ya ajiye Ƙur'ani gaba a Ramadan, ya yi ƙarya kuma a wannan wurin, wannan abu akwai lalacewa da yawa. Shekaru 8 zuwa 9 da suka gabata, ya zo wannan garin ya ce zai tona wa 'yan ɗariƙa asiri. Ya je ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya buɗe, ya kasa karantawa, tunda Jawahirul Ma'ani wannan abun haka yake, ya kasa karantawa tunda Jawahirul Ma'ani babu wasali. Tunda babu wasali, bai san meye nasba da raf'a da jazma da sukuni da na'ati da sifa da wane ne ba, bai san wannan ba. To tunda bai san wannan ba, ya kasa karanta Jawahirul Ma'ani. Da ya kasa karantawa, sai ya ce to yanzu a dai bar maganar Jawahirul Ma'ani, a dawo aikin hankali. Ya kulle Jawahirul Ma'anin, ya ajiye a gefe, ya yi maganganun da zai faɗa. To ‘yan uwa, irin wannan da haka za mu tafi. Kuma Salatul Fatihin nan ba wai mu kaɗai muka yi magana a kanta ba. Shehu Dan Fodiyo rahimahullah malami ne wadda duniyar musulunci ta yadda Shehu Dan Fodiyo malami ne, kuma malami na sunna, kuma su ma sun ce sun yadda da shi malami ne, har addu'a an masa a buɗe karatu na bana cewa a kan shi, tun da shi kuma duk wani wanda yake almajirinsu sun ce akan masabar Dan Fodiyo yake. To alhamdulillah, ga wannan littafi na Dan Fodiyo wanda ake kira wato Dala'ilu na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wato ainihin salatai ne wanda Shehu Dan Fodiyo yake riko da su, yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya kawo salatai mabambanta masu yawa a cikin wannan littafi. A wannan littafi ga abin da ya faɗa akan Salatul Fatihi. Ya ce Salatul Fatihi gashi nan, ya kawo shi da wannan siga, shafi na 5 zuwa na 6. Ya ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yace hadhihi salatu ta'dilu 600 aw 700 alfi salatin. Wannan salatin yana daidai da wani salati wanda ba wannan ba, daidai yake da salati 600,000, wato 600,000 ko 700,000, in ji Shehu Dan Fodiyo. Kun san kuma Shehu Dan Fodiyo ba Tijjaniya yake ba, Kadiriya yake yi. Kuma wannan ainihin littafinsa ne Dala'ilinsa wanda yake karanta waɗannan salatai, hada Salatul Fatihi din a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan wannan, wannan littafi wadda ke hannuna, Kitabul Ajwiba, wato Al-Ajwibatul Muharrara, wannan littafi na Shehu Dan Fodiyo ne wadda ya aka rubuta, wato gashi nan wannan littafin ga yadda yake. Littafi ne na Shehu Usman ibn Fodi. Shi ma ga abin da ya magana akan ainihin matsayi na Salatul Fatihi. Ba wai ya kore ba, yana ba da falalanta da muhimmancinta da ainihin riko da ita. Sai ya kawo wani magana, ya ce: wa qala Abdul Khayyadi ibn Muhammad al-Harushi fil Fath al-Mubin sharh Kanz al-Asrar lahu, qala al-imam al-wali Sayyidi Ali al-Bakri al-Misri radiyallahu anhu. Ya kawo wannan, ya ce Abdul Khayyadi dan Muhammad al-Harushi ya faɗa cikin Fathul Mubin, sharha na Kanzul Asrar, ya faɗa wato game da ainihin waliyin nan, shugaba jagora Aliyul Bakari al-Misri, ya ce: man qara'a hadhihi salata wa lam yadkhulil jannata la yaqbidni bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala.
Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan, ya ce yana ɗaya daga cikin falalan Salatul Fatihi, duk wanda ya karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya ya karanta ya mutu da imani, in ya mutu bai shiga aljanna ba, wannan waliyin ya ce ya kama wuyarsa a gaban Allah ya ce ya ci amanarsa. Wannan ba mu muka faɗa ba, littafi ne na Shehu Dan Fodiyo. Idan Shehu Dan Fodiyo ma kuma bai san sunnan ba, bai san musuluncin ba, to sai mutum ya gaya mana shi kuma daga ina ya samo musuluncinsa. Bayan wannan, akan wannan ga littafi Almugir, wannan littafi Almugir na Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda yana nan fi qaidil hayati a raye. A cikin wannan littafi nashi ga abin da ya faɗa akan abin da malamin su ya faɗa. Idan mu mun ce salati ne yafi Qur'ani, to ga abin da malamin su ya faɗa, za mu faɗa kuma za mu faɗi inda ya faɗa ɗin. Idan ba shi ya faɗa ba, su kai mu kotu. Idan ba shi ya faɗa ba, su kai mu kotu, mu haɗu da su a kotu. Wanda muke kai wallahi ba wasa ba ne, abin da muke kai ba ƙaulani ba ne, wato muna da wani fahimta ko fihi taraddudun ko nazarun ko fihi nazarun ko tawaqquf ko wane ne, ba mu da wannan a cikin lamarinmu. Wallahi yaƙini muke kai, kuma har gaba da gobe ruwa yana maganin dauɗa. Waɗannan ainihin bayan Allah da muke tare da su, duniya ta musu shaidan alkhairi, kuma ga yadda suka koma ga Allah, duniya ta musu wannan shaida. A sake dawowa mana cikin gida, yaya suke, yaya muke, yaya jagororinsu suke komawa ga Allah, ya jagororinmu suke komawa ga Allah. Su musu mana addu'a, mu musu addu'a, su mana addu'a yadda ainihin iyayen gijinsu suka koma ga Allah, irin wannan mutuwar su su yi, su ce mana amin saboda Allah. Mu kuma su mana addu'a yadda Shehu Tijjani ya wafati, yadda Sidi Abdulkadir, da ainihin yadda su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, irin rayuwar da suka yi da komawarsu ga Allah, mu kuma mu yi irin wannan, su mana irin wannan addu'a, mun roƙe su.
Amin.
To saboda haka ƴan uwa, mu yi wa kanmu gata. Abin da yasa wato as-sakitu anil haqqi kal mutakallimi bil batil, wanda ya shiru bayan ga barna kaman wanda yayi magana ne da a ci cewa a zo a yi riko da barna din.